Sai ga ita alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta shafe ma dukkanin alfarmomi, saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama a duniya ba wanda ake neman alfarmarsa sai shi, a lahira ma alfarmarsa ake nema. A duniya domin Ubangiji shi ya bawa komai, komai annabi ya bawa Allah. Idan kana nema a gurin Allah shine zaka je gurin annabi ka nema, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce. Sayyidina Anas yake tambaye shugaba, yake cewa ya Rasulallah, yake cewa sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallama an yashfa ali, ya ce na roƙi manzan Allah, in ji Anas a hadisin Turmuzi, hadisi hasani, na roƙi annabi, haka ya ce manzan Allah na roƙa an yashfa ali da ya mun alfarma a alƙiyama. Manzan Allah sai ya ce ana fa'ilun, zan yi ma alfarmar. Ba cewa ya ce zan roƙa ma Allah ba, a ni zan yi ma alfarmar. Ai in yayi ne shine Allah yayi. Sai na Anas ya ce to ya Rasulullah, fa aina aqlubuka, idan mun je kiyama to a ina zan neme ka in mun je alkiyama? Manzo Allah ya ce masa utlubni awwal ma tatlubni ala sirati, farkon inda zaka same ni akan sirati. Kaji fa a ranar alkiyama fa da Ubangiji yake cewa limadul mulkul yawm, a ranar da ba wani mai mulki sai Allah, a ranar da hadisi ya tabbata Ubangiji zai tajalli da wani irin fushi gababu wanda bai taɓa yin irinsa ba, kuma ba zai nan gaba ba zai irinsa ba. A ranar ne fa Anas yake tambayar manzo Allah, ya Rasulullah, ni a ranar ina so kai mun alfarma. Manzo Allah ya ce zan yi alfarmar. Har yake to ya Rasulullah, a ina zan ganka? Yace farko inda zaka same ni akan siradi. Yace fa illam alqaka ala siradi, ya Rasulullah, idan mun je kan siradi kuma ban ganka ba fa? Yace utlubni indal mizani, ka je gurin inda ake awon aikin bayi, ka je ka same ni anan. Yace ya Rasulullah, fa illam alqaka indal mizani, yace in na je gurin mizanin ma ban ganka ba fa? Yace utlubni indal haudi, ka je gurin inda tamkin alkwasara yake zaka gani. Yace kai la uqi wa hadhihi salasul mawadin, yace a gurare uku nan in ka je zaka gani. Kaga da kaji ka san manzon Allah alkiyama ma shugaba ne, sarki ne. A'a, to yanzu in ba shugaba ba alkiyama ya ce a same ni a waje kaza, a same ni a waje kuma za ku zo zan yi alfarma. To shi sa alkiyama alfarmarsa ake nema. Baka di shi Rabi'at bin Malik al-Aslami a cikin hadisin Muslim da Imam Ahmad me ya ce wa Annabi? Yace manzo Allah ne ma tambaye shi, yace roƙe ni, salni. Shi kuma da ya duba sai ya ga to ya roƙi duniya kuwa, ya roƙi lahira mana. Sai ya ce ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil jannati, ni abin da nake roƙar ya Rasulullah in zama ina tare da kai a aljanna. As'aluka fa ya ce wa manzon Allah, manzon Allah kuma bai ce masa a'a ba. As'aluka murafaqataka fil jannati. To annabi kenan, a lahira kenan, alfarmarsa ake nema, balantana kuma a nan duniya. Daman a nan duniya in ka duba sahabbai komai gurin annabi suke zuwa. In ba lafiya su tafi gurin annabi, in wata buƙata ake nema gurin annabi, to ai nan ne zuwa gurin Allah. Komai a nan Allah ya ajiye a gurin manzon Allah. Ko hadisin Abdullahi bin Atik da manzon Allah ya ke shi ya je ya kashe Abu Rafi'in, wannan katon kafirin, bajin ya je yayi abin da zai dawo zai sako da kabini, sai ya faɗi, yana faɗuwa wajen agarasa sai ta zari ya karye. Kaga yato da langa, mun kanta ya cikin Sahih Bukhari, yana zuwa ya miƙo manzon Allah kafar, manzon Allah ya shafi kafar, shikenan ya tafi wajen mai ɗori mana. Ga Abu Lubabata lokacin da aka je wannan Banu Quraiza, ya zo ya faɗi sirrin manzon Allah, ya ce duk yanka ku za a yi. Yana faɗa sai ya gane ya laifi. Me yayi? Sai ya dawo masallaci ya ɗaure kansa, ya ce ba zan kwance kaina ba har sai Ubangiji ya karɓi tubana. Manzon Allah ya ce ina ma ya zo wajena, da shi kenan sai a karɓe shi. Idan kana neman abu tafi gurin annabi malam, mu gurin annabi za mu je, wallahi gurin manzon Allah za mu je sallallahu alaihi wasallama.